Kaɗe ta aka yi, ta mutu ne tana asibiti, wani waje ta tafi, wallahu alamu. To don haka sai na ga cewa idan an samu wannan matsala ta yi tsawo, babu wanda za ta fi saurin cutarwa irinka.
Haka ne baba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kaina baba na yi yawo, babu inda ban je neman ta ba akan in gane halin da ake ciki, ban same ta ba. Shi yasa nake ta tunanin lallai lallai akwai wani abu a ɓoye da yake faruwa wanda ni ban san shi ba.
Gaskiya ne. To wannan dalili ne yasa na ce ya kamata in bayyanar maka da abin da yake zuciyata. Na farko dai ba za ka ji daɗi ba, domin ka neme ta an baka an sa rana, kuma ranar nan ta kusa. Duk wani abu da ya wuce a baya mun bar shi, mun aje shi gefe ɗaya. To amma kuma yanzu a ce an neme ta, to ka fi kowa shiga garari. Ni a matsayina na mahaifinta ba sabon abu ba ne, don kai ba zan ɓoye ma ba. Abubuwa da yawa sun sha faruwa game da ita wanda ba na jin daɗi, wanda kuma gudunmawa ce ta mahaifiyarta. To duk mu aje wannan. Yanzu tunanin da ne kawai, yarinyar nan 'yata ce, kai kuma ɗana ne. To don haka yanzu na yi tunani cewa ya kamata in yaye maka wani duhu, in cire maka hawaye. Yarinyar nan dai, in dai maganar tarbiyya ake, Zainab 'yata ce, amma ba ni na haife ta ba. Amma Zainab ta fi Maimuna tarbiyya. Don haka zan canza maka da maganar ta, na baka Zainab daga yanzu da muke magana da kai, da sharaɗin idan ta yi maka, kuma idan ka je ka yi shawara da magabatanka sun amince.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ai tun da kika ganna a gidanki, babu inda zan je sai kin bani kuɗi na.
Ai ta ɗau kuɗinki ta baki.
Ni abin da yake ban takaici ma, wai to ina cikin gidan nan ya za a ki ci ₦200,000, bashin 200,000 saboda me?
Kuɗin wutar da kake tura min da na ruwa shine idan na saka sai su kwashe, in na kuma sawa sai su kwashe, a haka har kuɗin ta ya ƙare.
Muga application. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke fa Data IG na ce ki downloading. Amma kin je kin ɗauko gama gari data?
Data IG ai da ita ni ma nake amfani.
Au, kai ma da shi kake amfani?
Ƙwarai kuwa.
Ni ma dai da shi nake amfani.
In dai data ne, kada ka wuce Data IG a gidanka da kuma ofis ɗinka.
Matuƙar kana amfani da data, to sai ka shiga Play Store ka ɗauko application na Data IG. Ka yi amfani da shi, shine hanya mafi sauƙi.
Kuna buƙatar IP documentation? Ina masu buƙatar recharge card ɗinsu ya koma cikin asusun bankinsu cikin sauƙi? Ina masu buƙatar biyan kuɗin cables wire ɗinsu, wato DSTV, GoTV da kuma StarTime? Haka zalika, ina masu buƙatar biyan bills ɗinsu na wutar NEPA? Data IG lissafin yana nan domin ku muka tanadar muku cikin sauƙi. Ku yi rijista da mu maza domin samun kaso mai tsoka a cikin adadin abin da ka sa mutane suka yi rijista da mu.
Data IG ga sauƙi ga kuma nagarta.
Data IG, data mai rahusa da kuma sauran aiki.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Yau oga, muna kusa da wajen.
Okay.
Amma kuma data ce take ta tsayawa wallahi.
Data kuma?
Eh. Oga, ga wayar. Amma oga, wannan wata kalar data ce naga ta yi sauri haka?
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum? Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya, muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Komai zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Yadda kin kai waɗiyar wata za a wata ki, tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, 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 mijin yayata.
Allah kuma Ubangiji ya sa haka shi ya fi alheri, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki haka ya faɗa. Tana yiwuwa ku so abu ba alheri ba ne, tana yiwuwa ku ƙi shi alheri ne. Kuma duk lamarin duniya gaba ɗaya shi ne yake gudanar da su. Wasu kuma suna gudana ne da izininsa ba da sansa ba, marasa kyau kenan. Saboda haka in ka yi abu mara kyau kai kai, amma fa Allah ne ya yarda ya yi. Idan ka yi mai kyau kuma, to Allah ne ya yi, kuma shi ne ya baka izini da ikon yi. Don haka ina maka fatan alheri, ka je duk abin da kuka yi da su ka da ka gaya mu.
Shikenan baba, na gode sosai.
Mijin yayata shi ya zama mijina, ku gane.
Kaga Ahmad, ni ba zan yi jayayya da yin Allah ba. Domin kuwa shi ya sa ma watakila Maimunan ma ta gudu. Ƙarshen ta auren Zainab ɗin shine mafi alheri a gare ka. In dai har kaga kana son ta, ni ba zan hana ka ba, a je a yi. Allah ya sanya alheri.
Duk da ban yi magana da ita Zainab ɗin da ta bakinta ba, mama. Amma na amince saboda na yaba da hankalinta da kuma nutsuwarta.
Alhamdulillahi, haka ake so. Ubangiji ya ba da nasara.
Amin, amin mama na.
Eh.
Zainab.
Na'am baba.
Komai. Ina miki addu'a da fatan alheri. Kuma magana ce zan zo miki da ita wadda Zan zo da ita ne kawai saboda a wajen Allah akwai haƙƙin iyaye akan 'ya'ya, akwai haƙƙin 'ya'ya akan iyaye.
Haka ne, Abba.
To, na yanke hukunci, kuma hukuncin mai tsauri, wanda ni ma yanayi ne ya sa ni zan yi haka ɗin ba tare da na tuntuɓe ki ba. Duk da na san cewa ko na tuntuɓe ki ko ban tuntuɓe ki ba, baki taɓa saɓawa umarnin da na baki ba a gidan nan.
Insha Allahu Abba, kuma yanzu ma ba zan saba ba. Na san duk abin da ka ce in yi, za ka yi shi ne ba don bakanta mun ba, za ka yi abin da ni zai fi zama alheri a wajena. Don haka ne ko menene ka gaya mun, insha Allahu zan yi shi.
To, na san Zainab ba za ki so in ji kunya ba. Kin ga halin da ake ciki yanzu, Maimuna an neme ta an rasa. Ba laifi ba ne idan na rarrashe ki. Saboda a wannan zamani da muke ciki ba kowace 'ya ce za a ba ta irin wannan umarnin kuma ta karɓe shi don girmama iyayenta ba.
Gaskiya ne baba, amma ni idan kana rarrashi na sai in gama kamar biyayyar da nake maka ta yi ƙaranci, ko kuma kai baka ɗauke ni a matsayin wacce za ka iya ba wa umarni ta bi ba. Ni yanzu kawai ka gaya mun menene kake so in yi, ni kuma insha Allahu zan yi maka shi.
Zainab, a gidan nan kike, tun kina ganin irin faɗi tashin da ake yi game da auren Maimuna. Kuma yanzu ga Maimuna ta samu a cikin wani halin da ni ne zan fi kowa jin kunya. Tunda uwarta a gida take, mata ne kaɗai na unguwa suka santa wanda take hulɗa da su. Ni kuma ni ne nake fita waje, saboda haka ni ne zan ji kunyar al'umma game da wannan abu idan ya faru. Don haka na yanke hukunci ba tare da na tuntuɓe ki ba, ina so in aura miki Ahmad.
Insha Allah baba, in dai wannan ne baka da matsala, kamar an yi an gama, ba zan baka kunya ba.
Ba shakka munafuka algunguma, ko in ce munafukai, dama haka kuma take so faɗan maza da maza. Eh, an haɗa kai ana koko. Dama haka kumba take so faɗan maza da maza. Da abin da nake so in ga miki, dama abin da kike so kenan, mage mai kwanciyar ɗaukar rai. Gwana mai iya jiyar miji ta ce a hannuna ya mutu.
Hauka ne ya same ki ko ku kina cikin hankalinki kika yi wa'annan maganganu?
Eh, ba shakka. Tabarmar kunya a naɗe ta da bori, kai taka da hauka ma kake neman ka naɗe, ni kake cewa na yi hauka? To idan ku har abin da ne hauka ne, to haukan da za ku yi da kai da wannan yarinya ya fi na haukan, domin shi ne hauka mafi muni a cikin gidan nan. Wannan hukuncin da ka ɗai ka yanke kayan kowa ga tashin hankalin da baka san iya inda zai tsaya ba a cikin gidan nan. Eh, ka ji na gaya maka.
Ahmad, ka jima kana roƙon Allah akan ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi da wanda hajiyarka take taya ka da shi. Baka ganin cewa wannan canjin da ya samu kamar alherin ne ya zo, mafi alherin ka samu?
Haka ne Mustapha, ni ma hakan nake ji a raina. Kuma tun kafin Maimuna ta gudu ta bar gida ta fara fita a raina gaskiya.
To ai kuwa dai haka ne, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, sai a gaggauta zuwa a shaidawa mahaifinta cewa mun amince.
To ai daman ni tuni na gaya masa cewa mun amince, na amince din. Ya ce min duk da haka in je in samu iyaye na in yi shawara da su. Abin da ya fi alkhairi Allah ya zaba. Kuma bayan na taho din ban yi ƙasa a gwiwa ba, na je na tambayi Umma. Umma ta ce ta amince, Allah ya sa alkhairi.
To masha Allah, da an bahaushe ya ce ai wani hannun ga Allah baiwa.
A ƙwarai kuwa.
Allah ya sa hakan ne fa alheri.
Insha Allah hakan nema alherin nema Mustapha.
In Allah ya so ya yarda.
Malam Musa, Ahmad ne ya zo mana da wani sabon batu. Mun kuma wannan batu a wajenmu abin alfahari ne, abin farin ciki ne. Domin ita waccan da aka sa ranar za a yi biki da ita, ba mu ganta ba, ta bata. Takamaimai ma an rasa a ina za a je a same ta. To don haka mu wannan batu da ya zo mana shi ya yi mana daidai kuma ya faranta mu.
To, haka na maka Allah, alhamdulillah.
Masu iya magana sun ce halin mutum jarinsa.
Gaskiya ne.
Can kuma a shari'a an ce almar'u ya mutu alama asha.
Insha Allah.
Don haka wato shi wannan yaro Ahmad, ni duk da cewa yana da ƙananan shekaru ban ɗauke shi yaro ba. Kuma ban ɗauke shi a matsayin sirikina kawai ba. Na ɗauke shi a matsayin ɗana da na haifa. Duk abin da ya zanto zan masa wanda bai saɓa wa shari'ar musulunci ba, to zan yi iyakar ƙoƙarina. Don haka ni a wajena ba wata matsala.
Alhamdulillah Malam Musa, duk irin wannan batun da kake a matsayinsa na yaro mai ƙananan shekaru, shi ma irin abin da yake ambatawa kenan akan ka. Gabaki ɗaya ina ga mun yi daidai akan yiwuwar wannan al'amari. Fata mu ce Allah Ubangiji ya sanya alheri a cikinsa kuma ya kaɗa fitina.
Amin da albarka Annabi.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
To don haka dai yaushe kuka shirya a yi?
To ni abin da nake gani Malam Musa, ko bari za a in je in tuntuɓi ragowar 'yan uwa da suke da haƙƙi akan yaran nan.
To babu matsala.
Idan muka tattauna muka yanke shawara, to sai in zo in same ka sai in ce ga ranar da ya kamata a yi bikin.
To ba matsala. Ina maraba da dukkanin abin da za ku zo da shi.
Insha Allah.
Kaga, kai zo da Allah. A wannan kake?
Nan ne.
Da Allah ka dan shiga gidan nan ka ce ana kiran Zainab, kaji?
Komai zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Iya da kin kai waɗiyar wata za a wata ki.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ya aka yaro?
Ai gona aka.
To, ina jin ka.
Wani ne a waje ya ce in je in kira mai Zainab.
Wane ne?
Wani ne a waje, wallahi ban san wane.
To kaga, ka je ka tambayo shi ka ce wane ne shi, sai ka zo ka gaya min. Ka ce an ce waye yake neman ta? Ko za ki je ne?
Wai an ce wai wane?
Ka je ka ce Ahmad ne. Ka ji?
Wai an ce wai Ahmad.
Ahmad?
Eh.
Je ka ka tsaya ka tsatsare ni da ido. Ka ji da ƙiriniyar tsiya. Munafuka, algunguma mara mutunci. An buɗe kunne an saki baki da sale kina duk kin kasa kunne kina ji. To Ahmad ne. Eh, Ahmad ne, munafurcin ku zai ji gishiri, ki kama hanya ki je kuma duk abin da aka yi ki zo min da bayani. Makira. Dan warki ce ni daidai ƙugun kowa a cikin gidan nan, ina gaya miki. Yawwa. Kai?
An ce tana zuwa.
Yawa, to gashi. Ina godiya, ka ji? A'a. Wa alaikum assalam.
Na wuni.
Lafiya lau. Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Amarya, biki ya kusa ko? Ya shige shige. Ah. Kadda ya ce kunya ta fa kike ji. Hmm? Kunya ce? Kina ji Zainab, tsakanin na da ke fa yanzu ba mutum kunya. Saboda yanzu maganar bikin mu ake yi, saura 'yan kwanaki kalilan a yi wannan biki. Saboda haka ki daina jin kunya ta, kin ji? Ah. Zainab, ko ya kike suna? Kin ga shi fa so Allah ne yake halittarsa, sannan kuma ba a masa dole. In dai har kin san cewa akwai wanda yake so ko kuma ban kwanta miki aminki ba, to dan Allah kake ɓoye miki, faɗa min gaskiya, kin ji?
Ta yaya za a yi in ce ba na son ka? Bayan ka san cewa babu macen dai da za ta ganka ta ce ba ta son ka, saboda ka cika duk wani ka'idoji da wata mace ke so a tare da namiji.
Amma kamar me kenan?
Na san ba ni kaɗai ba ce mace ta farko da ta gaya maka irin wannan.
To na san kai ma ka sani.
Duk da haka amma ina so in ji da ke bakin ki. Ki furta min abin da yake nufi.
Zan gaya maka, amma kuma ba yanzu ba.
To shikenan, yanzu abin da za mu yi, ki shiga mota mu je, zan sai miki kayayyaki. Amma na fi so mu je ki zaɓa da kanki, saboda haka ki mu je.
A'a, ni ba komai, duk ma abin da ka siya mun ya isa.
A'a, ni fa na fi so mu je ki zaɓa da kanki. Kin gane, duk abin da yake so ki zaɓa an sai miki mutum, saboda kin ga abin nan fa ya taho ko kuwa.
To shikenan, bari in gaya wa Umma.
Ba damuwa, to gaya mata, ina jiran ki.
Yayata, yayata, mijin yayata, yayata.
Zainab, ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya mallaka min ki a matsayin mata. Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da na kasance a matsayin ango a yau, ba ƙaramin sa'a ne ba.
Wace sa'ar kenan?
Sa'a samun ki mana a matsayin matata. Mace mai hankali, ga tarbiyya, ga kuma da kunya.
Ai ba kai ne da sa'a ba, ni ce da babbar sa'a. Domin kuwa ka kai matsayi, duk matsayin da ake so namiji ya kai, ka kai shi. Kaga ko ni ce na yi sa'a ba kai ba.
To ina godiya, duk da dai na san cewa wannan kalaman da kika faɗa min kin faɗa ne kawai don ki faranta min rai. Amma ni na san ban kai wannan matsayin da kike kai ni ba.
Kai dai kake ganin haka, amma ai ni a wajena ka wuce haka. To amma kuma na ga kayi kwalliya, kar dai a ce fita za ka yi yanzu.
Awa, in je ina? Kawai saboda ke ne kwalliyar nan, saboda ke ji daɗi.
To bari in je in kalla sosai.
Kin san ni ba na saba alkawari, dole in cika alkawari. Ga alkawari na da ne miki. Gata. Wanda baya saba alkawari dan wuta ne, ga dai waya nan na baki.
Ka cuci rayuwata har abada. Ka yaudare ni. Kuma wallahi ko mai irin sunanka na ji aka kira sai na tsine masa.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Soft, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Soft. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Soft yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Soft.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Soft domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
Sannu. A'a, sannu, sannu.
Yaya haka?
Allah so.
Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci da ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak, wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe. Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru.
Kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka tagomashi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu. Ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba. Wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India. Daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah.
Abba, ka yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Aikin banza, aikin wofi, shirman banza, wai ƙunshi a duwawu. To ni Allah na tuba, astaghfirullah, ubana ya mutu, uwata ta mutu, tsinuwa ki me za ta ba wanda ya isa ya tsine mun ta bini wasu in gaya miki. Ki duk hannun ma da muka da ke sai na fallatsa, ina ganin wani tsoho ya ce je ka, Allah ya isa. Ko sarara sana ina ta ƙoƙarin in kawo kin cika miki alƙawarin baki wayarki, akwai wani shege ni da zai ce zai tsine mun tsinuwarsa ta bi ni. Shirman banza, shirman wofi, ki sauri ki shiga gida.
Maimuna, haba Maimuna, ina kika shiga haka? Wai dan Allah daga ina kike?
Kuma dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Wallahi ban taɓa tunanin zan kai wannan lokacin ban dawo ba.
To ya aka, me ya faru? Na ganki dai a damu har da kuka. Sace ki aka yi?
Wallahi sace na aka yi, Umma. Ina kyar na samu na kuɓuto na dawo gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu abin da suka mun, ba su dake ni ba.
A'a. Ba su miki komai ba? Kai, alhamdulillahi. Kai.
Ke dai wato ba ƙaramar mutuniyar banza ba ce. Shashashar banza da ƙiƙiya mahaukaciya.
Haba malam.
Yanzu duk abin da kike kina zaton ba a sani ne? Ban gaya miki a baya ba?
Haba malam.
To me haba?
Yaya za ka zo baka binciki yarinyar nan me yake faruwa ba, kawai sai ka hauta da faɗa?
Na ki bincikar tata. Wanda ya kawo ki a babur ɗin, uban waye shi wannan? Kanin uwarki ne ko kanin ubanki ne wanda ya kawo ki?
Dan Allah malam dakata, yarinyar nan fa sace ta fa aka yi. Kuma ba sai mu gode wa Allah ba da Allah ya fito mana da ita?
To da aka sace ta, sai kuma masu sacewa suka kawo ta a babur ko? Shi wanda ya kawo ki a babur ɗin shine ɓarawan mutanen wanda ya sace?
Kaga malam, addu'a fa da muka ce Allah ya amshe ta, shine ta da mana gida lafiya.
Gaskiya ne.
To ai addu'ar ki bana zaton ma tana karɓuwa. Kawai dai Allah ya yi mulkin sa kurin. Amma addu'ar ki ai ba za ta karɓu ba. Ƙarya, yaudara, gyara abin da yake ɓatacce. Kullum shine sana'arki. Yaushe za ki yi wata addu'a ta karɓu?
Kaga malam dai abin da ya kamata kawai godiya za mu yi wa Allah tunda dai Allah ya kawo mana ita.
Ta Allah gafara ki ba mutane waje. Kullum ke kenan kare ƙarya kawai. Duk abin da ta ebo, ke ba ruwanki da tarbiyya, ba ruwanki da bai kamata ba, kullum ke dai ki kare ta ki ce ba ta yi ba. Dan Allah gafara ki ba mutane. Ki koma inda kika fito mana.
Allah ya wuce shiga ciki. Sannan kin ji? Allah ya ƙara kiyayewa. Ai uwa ita ce mai ƙauna. Kin san Allah tatacciyar ƙauna madarar tana gurin uwa mahaifiya. Kin je an sace ki an dawo da ke, amma uba yana ta soki burutsu. Ba da inda kika ji ciwo ko? To Allah ya kiyaye gaba. Maza shiga ɗaki ki cire kayan ki zauna ki huta ki ci abinci. Ai shine a tafi ɗakin ki.
Umma, ya za a yi ki bari Ahmad ya mun haka? Me yasa Ahmad zai mun haka, Umma? Idan ma haushi yake ji akan tafiyan da ne, Umma, to ya jira ni na dawo mana. Me yasa ya rasa kuma ma wacce zai aura? Umma, wai sai Zainab?
Tabbas.
Zainab kuma?
Bari bari Maimuna, bari ki ji abban takaici ba yadda ban yi ba da malam. Kin san shi da kafirin taurin kai, idan ya kafe akan aƙidarsa sai dai a ƙyale shi. To ya zan yi? Ya na iya? Na yi na ya bari ki dawo, bawan Allah nan ya ce a'a.
Ahmad ya cuce ni, ya kuma yaudare ni. Amma me yasa zai ɗauki shawaran Babatu? Me yasa?
Ke dakata ki ji. Tun fil azal dama Ahmad ba san ki yake yi ba. Domin ku idan da har yana ƙaunaki ba yadda za a iya karɓi wannan tayin na malam, sai ya ce bai yadda ba.
A'a, ai wallahi ba zan taɓa saduda ba indai haka ne, Umma. Wallahi ba zan taɓa saduda ba, wallahi har sai ta baro cikin gidan nan. Saboda Ahmad ne yake so ba ita ba.
Maimuna kenan. Ai ta baya ta ragu. An riga an ɗaura aure, yarinya har ta shiga cikin gidansa.
Ai ko Umma, fita ya riga ya zama mata dole wallahi. Wallahi wallahi Zainab sai ta fita daga cikin wannan gidan. Sannan kuma ni ce wanda Ahmad yake so, ni ce na dace da in zama matar Ahmad. Wallahi wallahi idan kuma ba haka ba sai ya san yadda zai yi da ni. Don wallahi ba zan taɓa haƙura Zainab ta ci gaba da zama da mijin da nake so na aura ba. Wallahi ba zan bari ba.
Maimuna, Maimuna. Kai.
Kin ga, ki fa kwantar da hankalinki, in na fita ba daɗewa zan ba, yanzu nan zan dawo.
Ba wani zaka dawo, so kake ka mun wayo idan ka fita ka daɗe ka bar ni a gidan nan kamar wata aljana ni kaɗai.
Ba fa daɗewa zan ba. Kin san minti nawa zan yi? Takwata fa minti 120 zan yi da dawo.
Nawa ne minti 120?
Awa 2.
Kai, gaskiya ni ban yadda ba, wallahi ba zan iya ba.
To me kike so a yi yanzu?
Kawai mu zauna tare, in dafa mana abinci mu zauna mu ci mu yi fira, kaga shi kenan.
To me ki dafa mana?
Me kake so ka ci?
Ko menene?
Yeah, ko Eh?
To san ki nake so. San ki nake so.
Ba ba baka.
Maimuna.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Idan ka shirya tafiya da gurguwar dabara, za ka tsinci kanka a tsaka mai wuya.
Wallahi motar mu ce ta lalace.
Karima.
Ga mu fari yanzu a cikin asibitin.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin tura maka amma network ɗin yaƙi.
Data ta ƙi kwata-kwata.
Lafiya?
Wallahi amarya ta ce.
Ka ci amaryarka?
Ga amaryan Karima ce suke asibiti da tasu. Shine nake ta ƙoƙarin in mata transfer kuɗi data taƙi.
CV na nake so in tura kuma saura 'yan mintuna amma data taƙi.
Inna lillahi wa
Kai, kana ji na?
Malam, na kamar data ka tana yi. Dan Allah ko zaka taimaka ka jona mana hotspot ɗinka.
Ba damuwa.
Ku yi searching, za ku ga Makama, sai ku sa number 22335677.
7 77.
77 gun ƙarshen.
Mu yi ban kwana da data mai tsada, mu rungumi abar dogaro.
Karima.
Yanzu za su sallame mu.
Alhamdulillah.
Gashi nan na tura yanzu.
Kai ko da wani irin data kake amfani? Naga sabis bai da ƙarfi anan, amma ka samu data.
YBS data kenan. Abar dogaro ga kuma sauri.
YBS. Mu yi mu'amala da YBS data domin biyan buƙata a ko'ina muka tsinci kanmu.
Ku yi haƙuri, ga bakanike an kawo.
YBS Data, sassauƙan farashi, sauri, tsaro da kuma tabbas. Ku rubuta www.ybsdata.com ko kuma ku neme mu akan waɗannan lambobi kamar haka.
Shin ko kun san kowane irin magani da ake amfani da shi da itatuwa a tsiranni, furanni, dabbobi da cikin ruwa ake samo su? Sannan muna rayuwa da wasu magunguna, amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wasu sanin wannan magunguna wanda suke sarrafa shi. Da yawan cututtukan da suke damun al'umma ya samo asali ne a lokacin yarinta, ta hanyar wanka a rafi da wasan ƙasa wanda ba sa yin tasiri a jikin mutum har sai in ya girma. Su haifa masa da illoli kamar fitsarin jini da kuma ƙanƙancewar al'aura, zafin fitsari da saurin inzali da kuma sauransu, waɗanda suka zama daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa. Ma'ana biya wa kai buƙata daga maza har mata, yana sanya zafin tafin ƙafa da kuma ciwon baya, yawan ciwon kai da zafin jiki da saurin mantuwa da kuma ciwon mara. Mun yi wannan bincike ne tare da nasarar canja tunanin mutane ta hanyar amfani da maganin Islamic medicine daga cibiyar 'yar barwa, wato Alwahid Islamic Medicine. Haka ne yasa muka ware magungunanmu wajen yin aikinsu. Masu ɗauke da HIV a wata 3 kacal ake rabuwa da shi da izinin Allah. A watan farko maganin na kashe duk wasu ƙwayoyin da ke cikin jini. A wata na biyu yana shiga cikin ƙashi. A wata na uku yana shiga cikin ɓargo ya lalata duk wata illa da ya yi, a warke da izinin Allah. Akwai ingantattun magungunan basir kowane iri, hawan jini, sikila, typhoid, malaria, ƙuraje a sanadin pimples ko kuma bleaching, ciwon ido ko da yana ruwa ko kuma gani dishi-dishi. Sannan muna yin gwajin cuta ta hanyar ilimin kimiyya kafin mu ba da magani. Za a same mu a Kano akan titin Zero, sannan kuma za a same mu a Sokoto da kuma Yobe.
Kuna yawan fama da ciwon mara, fitan farin ruwa, zafin fitsari, rikicewan al'ada, ƙarancin sha'awa, rashin haihuwa, duk a sanadiyan infection? Tam, albishirinku ‘yan uwana mata. Cibiyar Alwahid Islamic Medicine ta yi muku babban tanadi domin samun saukin ku. Sannan muna aika saƙon mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Ya isa a gare ku insha Allah cikin aminci. Za ku samu ofis ɗinmu a Zuro, ƙarshen gidan zu, kusa da police station. Sahal Plaza, shago mai namba 5, saman bene.